Bismillahirrahmanirrahim. Sakatariyata. Babi na 41. Dad, ka sa baki don Allah. Ta ce wai sai ta haihu kafin ta dawo. 3 months ya yi yawa. Ba zan iya jure rashinta ba. Daddy ya yi murmushi ya ce, "So kake yi na sa ta yi abin da ba ta so?" "A'a Dad, amma idan ka mata magana wallahi ba za ta ƙi maganarka ba." "Yarona kenan. Wannan tsakaninka da iyalinka ne, ba ni da wani hurumi a ciki. Ka ba ta lokaci kaɗan za ta sauko. Saboda kai, don haka ka bi ta a hankali." Najib ya haɗa rai don bai ji daɗin maganar Dad ba. Maimakon ya yi supporting ɗinsa sai yake maganar wai ya amince da hukuncin da ta yanke. Lokacin da suka dawo ma haka ta wuce shi. Yana magana ko uhum bata ce masa ba ta haura sama. "Sabrin, please ki taimake ni." Ya faɗa yana haɗa hannu. Kamar Daddy ita ma cewa ta yi ya ba wa Farida lokaci. Ɗakinsu ya wuce ko zai samu damar magana da ita, amma ya samu ta kulle ɗakin. "My queen, please ki bari na ganki ko na minti ɗaya ne." Tana zaune a kan gado tana jin magiyarsa amma ko a jikinta. Duk da can ƙasan ranta tana son kasancewa da shi, amma ba za ta janye ƙudurinta ba na son horar shi kaɗan ba. Haka ya gama magiyarsa ya bar wajen. Bayan kwana 5 da haukar Naomi, Fasto ya ba da shawarar a je a ba wa wanda ta yi wa magani haƙuri, saboda idan suka yafe hakan zai sa Naomi ta samu sauƙi. Mrs. Comfort, Fasto Chukwudi da St. Janet suka je gidan su Najib. Mai gadi ne ya sanar da su Farida tana gidan su Najib. Suka karɓi adires a wajen shi suka wuce can. Mrs. Comfort kuka ta dinga yi wiwi a gaban su Farida, tana roƙon su gafarta wa Naomi. Daddy ya ari bakin Najib da Farida ya ce sun yafe. Najib ya haɗa rai don shi plan ɗin shi ma sai Naomi ta je jail. Fasto ya yi musu godiya sannan suka tafi. Duk da wannan yafiya da aka yi bai sa Naomi ta warke ba. Kwana 2 da dawowarsu daga gidan su Najib ta tsere daga gidan Fasto ta shiga gari. Wasa-wasa aka bazama neman ta, amma har sati guda ba labarin inda take. Shirye-shiryen bikin Sabrin ake yi. Duk da kuwa Sabrin da Lukman ɗin sun amince akan ba za a yi hidima ba, amma Mom da Farida sun ƙi. Wata guda aka saka har yanzu kuma saura sati 3. Fitowarta kenan daga wanka ta kalle shi zaune a kan gado. Mantawa ma ta yi ba ta rufe ƙofar ba. "Ni fa ba na so ana shigo mini ɗaki ba izini." A hankali ya taso ya zo ya tsuguna a gabanta ya kamo hannunta biyu ya riƙe gam. Kallonsa take yi yacce idonsa ya yi ja. "Aisha, I can't. Ba zan iya ba. Kafin 3 months ɗin nan zan iya mutuwa idan ba kya tare da ni. Please ki manta da komai ki dawo gida mu ci gaba da rayuwarmu. Na yi miki alƙawarin zan tsaya tare da ke. Ba zan sake ɗaukar sakatariya mace ba. Yalla yarinya ce ko tsohuwa. Zan dage da addu'a dare da rana, saboda kar wata ta kuma samun galaba a kaina. Zan yi duk abin da kika ce, amma please ki dawo gare ni. I love you." Ya kai hannunta kan ƙirjinsa ya ce, "My heart beat for you, Aisha. Only for you. Ki taimake ni, ki taimaki zuciyata. Kar rashin ki a kusa da ni ya min illa. Na ɗauka zan iya jurewa amma wallahi ba zan iya ba. It has been 2 weeks, amma gani nake yi kamar 2 years ne. I miss you, Aisha. I miss us. Please, my queen. Ka yi haƙuri amma ba zan koma yanzu ba," ta faɗa a hankali. Duk da kuwa maganganunsa sun karya mata zuciya. Ya cije leɓensa na ƙasa yana huci. Bayan 'yan daƙiƙai ya miƙe tsaye ya ce, "Tunda abin da kike so kenan zan jira ki." Ba ta iya ɗaga ido a kansa ba har ya fita daga ɗakin. Anya ta masa adalci kuwa? Ta tambayi kanta. Sai dai kuma ta rasa gane amsar da za ta ba wa kanta. Yinin ranar sai sintiri take tsakanin falo da ɗaki. Amma Najib bai dawo ba. Washegari ma bai zo gidan ba. Su uku ne a dining suna cin breakfast lokacin da Najib ya shigo. Kwana 2 kenan bai zo gidan ba. Wajen Mom ya je ya gaishe ta, ta shafa gashinsa tare da yi masa peck a goshi. Ya duba Sabrin ya ce, "Amarya, ya shirye-shirye?" Sabrin ta yi murmushi ta ce, "Shiri ai sai su Mom da Aisha. Su ke ta komai." "Allah ya kai mu lokacin." Mom ta amsa da amin. Yayin da Sabrin ta sunkuyar da kai tana murmushi. "Zan wuce Abuja. Zan dawo kwana 2." Mom da Sabrin suka masa addu'ar Allah ya kiyaye. Farida tun da ya zo take bin sa da ido amma bai ko kalli wajen da take ba. Ganin ya juya zai tafi ya sa ta yi saurin sake mug ɗin tea da ta riƙe.
Mug ɗin ya faɗi kan tile ya ɗan fashe. "Ouch, wayyo zafi!" Farida ta faɗa saboda tea ɗin ya ɗan fesun mata. "Sannu Aisha, sannu, ba ki ji ciwo ba?" Mom ta faɗi tana ƙoƙarin riƙe hannun Farida. Farida kam idonta na kan Najib, wanda take tunanin zai zo da gudu ya duba ta. Sai ta ga saɓanin haka. Tsayawa kawai ya yi yana kallon ta. Ɗan gyaran murya ya yi ya ce, "Na tafi." Farida na jin haka ta fashe da kuka. Sabrin me za ta yi banda dariya? Mom ma dariyan take son yi amma ta gimtse. Har ya fita Farida ba ta daina kuka ba. Sabrin ta ce, "Someone is missing her husband." Farida ta kalle ta ta galla mata harara. Mom kam yi ta yi kamar ba ta san suna yi ba. Adama ma ta kira a kan ta zo ta tattara wajen da mug ɗin ya fashe. Ƙarshe haushi ya sa Farida tashi daga wajen ba tare da ta gama cin abinci ba. Tana jiran kiransa ko text amma shiru. Baƙin ciki ya tokare mata maƙoshi. Kowa ma haushinsa ta fara ji a gidan. Sabrin kuwa in dai suka haɗu sai ta tsokane ta a kan Najib. Ranar da zai dawo ta samu Mom a ɗakinta da suka gaisa ta ce, "Mom, zan je na ɗau wasu kaya a can gida." Mom ta yi murmushi, don ta gano Aisha na son komawa gidanta ne. Ta ce, "'Yata, ni ina ga horon ya isa haka. Son zai cutu idan kika ci gaba da zama a nan." "Amma Mom." Mom ta katse ta da cewa, "Ki yi haƙuri ki koma, kin ji?" Farida ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Shi kenan, zan koma saboda ke." Mom ta ce, "Na gode." Sai da Farida ta fita sannan Mom ta yi murmushin manya. Farida ta kira Adama ta taya ta haɗa kaya. Da suka gama ta kai mata su cikin mota. Da ta shirya ta je ta yi wa Mom sallama sannan ta shiga ɗakin Sabrin. Waya suke da Lukman lokacin da ta shigo. Tana kallon ta da jaka ta sa dariya har da hawaye. "Ni ba na son gulma. Mom ce ta ce na koma." Farida ta faɗa tana haɗa rai. Sabrin ta ce, "To Allah ya kiyaye hanya, sai mun zo karɓar tsaraba." Salon ta fara wucewa aka yi mata gyaran gashi da lalle, sannan ta wuce gida. Ko'ina na nan tsaf-tsaf, saboda Tasallah ba ta wasa da gyaran gidan. Lokacin da ta shiga ɗaki wanka ta yi ta feshe jikinta da turaruka. Ƙarfe 5 na yamma Abdullahi ya faɗa mata zai je ya ɗauko Najib a airport, yanzu kuma ƙarfe 4:15. Gyara ɗakinta ta yi kafin ta wuce nashi ɗakin. Yana nan a gyare amma sai da ta cire zanin gado ta sake sa wani sannan ta shiga banɗaki don ta wanke. Tun ƙarfe 5:15 take tsaye jikin balkoni na falon sama, tana jiran dawowar shi. Amma Abdullahi bai shigo gidan ba sai ƙarfe 6 saura minti 10. Tana ganin ya fito daga motar ta yi saurin barin wajen. Ɗakinsa ta shiga ta fara gyara arrangement na turaruka da mayukansa. Ta ji shigowarsa amma ta dake ba ta kula shi ba. Ta ci gaba da gyaran har da faɗin, "Duk an bar ɗaki a hargitse, komai ga shi nan ba tsari kamar ba mutum ke kwana a ɗakin ba." Yana tsaye yana kallon ta bai ce komai ba, duk da farin cikin da ya mamaye zuciyarsa. Ya ajiye jakarsa ya shige banɗaki ba tare da ya ce ƙala ba. Tana bin sa da wutsiyar ido har ya shige banɗakin. Ta ɗan yi ƙaramin tsaki ta ce, "Ko ma ya nuna ya gan ni nan." Ta zauna bakin gado tana jiransa. Ya jima a banɗakin kafin ya fito sanye da bathrobe fari. "Ni fa kar mutum ya ga na zo ya nemi yi min wulaƙanci. Mom ce ta ce na zo." Shiru Najib bai ce komai ba. Ta ɗaga ido ta kalle shi yana tsaye gaban miro yana shafe jikinsa da mai. "Allah na gani sai na tafi tunda ba a son ganina. Dama ba wai da son raina na zo ba." Najib ya ajiye man da ke hannunsa ya je ya buɗe ƙofar ɗakin ya ce, "A gaida Mom da su Sabrin. Allah ya kiyaye hanya." Kuturun uban can. A'uzubillahi, har ka sa ina zagi. Ta tashi fu ta ce, "Zan tafi ɗin kuma ba za ka sake ganina ba." Sai da ta zo shigewa ta ƙofar ya riƙe hannunta. "Ni ka sake ni in tafi." "Ka sake ni na ce." Ya jawo ta jikinsa yana kallon ƙwayar idonta. Ita ma ɗin kallonsa take ƙirjinta na bugawa da sauri da sauri. Ba abin da jikinta ke muradi irin ta ji ta kwance kan faffaɗan ƙirjinsa. "My stubborn, na san duk maganar nan cika baki ne kawai. Kin yi missing ɗina, na gani a cikin idanuwanki." "Ba wani, ni dama taimakon ka zan yi tunda Mom Allah Annabi ta roƙe ni a kan na dawo." "Oh really?" Ya faɗa tare da sunkuyo da kansa. Ganin yana matso da bakinsa kusa da nata bakin ya sa ta lumshe ido tana jiran haɗuwar bakinsu. Maimakon kiss a baki sai ya yi kissing kumatunta. Ta buɗe ido a hankali gaba ɗaya ta yi laushi, saboda wani mugun sha'awarsa da ke taso mata.
Murmushi ya mata ya sake matsowa da bakinsa, wannan karon kam tuni ta yi saurin matsawa da nata bakin. Bakinsu ya haɗe waje guda. Sun jima suna aika wa junansu hot kiss, kafin ya jawo ta zuwa kan gadon. Wata ɗaya da 'yan kwanaki rabonta da shi. Ba ƙaramin missing ɗinsa ta yi ba. Yacce yake sarrafa ta haka ita ma ke mayar masa da martani. Sun jima suna gogar junansu saboda an jima ba a gamu ba. Bayan komai ya kankama da suka yi wanka Najib ya ce, "Ki shirya na maida ki wajen Mom, na haƙura ki huta a can." Duka ta kai masa ya goce yana dariya. Rayuwar masoyan gwanin sha'awa. Kullum suna manne da juna. Duk dare sai sun tashi sun gudanar da sallah sun roƙa wa junansu addu'ar samun zaman lafiya da kuma samun 'ya'ya masu albarka. Duk Juma'a Farida ba ta fasa yin sadaka ba. Ranar Asabar aka ɗaura auren Sabrin da Lukman. Dadi ne ya zama waliyyin Sabrin. 'Yan uwanta sun zo ba laifi. Wannan karon har mahaifiyarta sai da ta zo. An yi walima kuma an yi family dinner a gida. Washegari Sunday kuma aka wuce da Sabrin Abuja. Farida ta so zuwa amma Najib ya hana saboda yanzu ta yi nauyi. Duk cikin 'yan uwanta babu wanda ya nuna damuwarsa da asalin Lukman. Su daɗinsu ne ma Allah ya shirya musu Sabrin har kuma ta yi aure hankali kwance. Wanda suka kawo Sabrin mutum huɗu ne. Mom ce da Najida, sai Anty Muna da wata cousin ɗin Sabrin ɗin Nahaya. Ba su fi awa 2 a gidan ba suka koma bayan sun yi wa Sabrin 'yan nasihohi. Ƙarfe 5 Lukman ya shigo gidan nasu, cike da farin ciki. Finally shi ma ya zama ango. Ƙarfe 8 saura suka gabatar da sallar isha'i, tare da sallar godiya sannan Lukman ya gabatar mata da kazarta. Tare suka ci kazar suka ƙoshi sannan Lukman ya tattara wajen. Kunyar Lukman take ji. Ta sani ita ba irin matar da ta dace da Lukman ba ne. Ya fi ta daraja da kima duk da kuwa ta fi shi asali. Ka yi haƙuri, ba ni da abin da kowane ango ke farin cikin samu a rana irin ta yau. Na yi rayuwa marar daɗi a baya. Na zub da mutuncina a idon duniya. Na ɗauka rayuwa mai kyau nake yi, rayuwa ta 'yanci da jin daɗi. Amma a gaskiya rayuwar ƙunci na yi a baya. Ka yi haƙuri don Allah. Ina godiya da Allah ya ba ni kai. Ba ka dubi yawan shekaruna ba, ba ka dubi rayuwar bariki da na yi a baya ba. Amma ka amince da ni, ka amince na zamo sashin rayuwarka. Na gode Lukman. Shh, ya faɗi tare da haɗa bakinsu. Sabrin ta sha gyara sosai, duk da ta saba amma Lukman ya ba ta mamaki. Saboda yacce ya birkita ta da salonsa, sai take jin ba ta taɓa tarayya da wani da ya yi kusan sa a iya sarrafa mace ba. Yau tun safe take jin ta ba daidai ba, ta dai daure ta ci gaba da ayyukan da ta saba. Yana fitowa daga wanka ta riga ta cire masa kayan da zai sa. Ita ta shafa masa mai sannan ta taimaka masa ya shirya. Tana gyara mishi tie ɗin ya ce, "My queen, lafiya? Na gan ki wani iri." "Just ƙafafuwana ke ciwo," ta faɗa don kawai kar ta tada masa hankali. "Ko za mu je ki ga likita?" "No, zai yi sauƙi zuwa anjima." Ta ɗan bugi ƙirjinsa kaɗan ta ce, "Mijina, ka ga yacce ka yi kyau? Don Allah ban da dogon hira da mata, ban da lumshe musu ido, ban da yi musu murmushi. Ka ji nawan?" Ya ɗan ja kumatunta ya ce, "Na ji, Your Highness, zan kiyaye duk abin da kika ce." Light kiss ya manna mata a baki kafin ya ja hannunta suka bar ɗakin. Tafiyar Najib ofis da awa 3 Farida ta fara naƙuda. Ɗanliti sabon direbanta ya wuce da su asibiti. Tun a hanya ta Sallah ta kira Mom ta gaya mata. Suna zuwa asibitin ko minti 40 ba ta cika ba ta haihu. Abin ya zo mata da sauƙi gaskiya, kuma alhamdulillahi ba wata matsala. Tana kwance an kai ta ɗakin hutu, Mom na gefe tana kallon jaririn, mai kama da ubansa. Cikin zuciyarta take gode wa Ubangiji da ya sa ta ga ɗan Najib. Mom ta miƙa wa Farida jaririn tana faɗin, "Jibe shi kamar baban shi." Farida tana kallon jaririn tana godiya bisa wannan ni'ima da Allah ya mata. Bayan minti 30 da haihuwar kafin Najib ya iso asibitin. He can't believe it sai da ya ga jaririn. Mom ce ta kira shi ta yi masa albishir da haihuwar. Bai kawo haihuwa ba tunda ya bar Farida lafiya, ga shi kuma EDD ɗinta saura kwana 6. Sai dai al'amari na Allah ya fi gaban kowa. Ya ɗau yaron yana murmushi tare da kissing goshin yaron. Alhamdulillahi yake ta maimaitawa a fili, bakinsa ya ƙi rufuwa saboda farin ciki. Ƙarfe 4:30 aka sallame su daga asibitin, suka dawo gida. Kafin dare gidan nasu ya cika da jama'a, kowa na zuwa ganin bebin Farida.
Gidajen biyu sun kasance cikin farin ciki, bisa wannan ƙaruwa da aka samu. Da farko Mom ta so Farida ta dawo wajenta, amma gogon sam bai ba da dama ba. Mom za ta je gidansu tun safe sai dare ta tafi. Ita ke yi wa Farida wanka. Ummi ma kullum sai ta zo duba Farida da jikarta. Kafin ranar suna gidan an cika shi da tarkacen yara, wasu abin ma jaririn kafin ya iya amfani da su sai ya shekara 3, amma an siye sa tun yanzu. Ranar suna yaro ya ci sunan Muhammad Yaman. Finally Farida an zama Ummu Muhammad. Mutane ba kaɗan ba suka halarci walimar wannan suna, tun daga mutanen Gombe zuwa na Wasai da Jos. Kowa ya karkaɗa jiki ya zo. Sabrin da Lukman ma saura kwana ɗaya suna suka dira a Kano. Yaro ya samu kyaututtuka ba adadi, souvenirs da aka raba ba za su ƙirgu ba. Saboda gudun mungun ido, sunan yaro kawai aka sa babu hoto. Washegari aka yi abincin sadaka aka kai makarantar almajirai sun fi 20. Rayuwa ta ci gaba da tafiya, haka nan soyayyar Najib da Farida tana tafiya gwanin sha'awa. Baby Yaman ba ƙaramin gata yake gani a wajen iyayensa ba, ga uwa uba kakanninsa, kowa son ɗaukarsa yake yi idan aka fita da shi, amma miskilin yaro. Ba kowa yake ɗaukar shi ba. Ko Tasallah da ƙyar ya ɗan saba da ita, ya daina kuka idan ta ɗauke shi. Kamfanin Najib sai daɗa bunƙasa yake yi, yana ta samun buɗi ta ko'ina. Wannan zuwan Farida gida lokacin Yaman yana ɗan wata 4, ta lura da cikin Ummi. Ko ya aka yi ma ba ta lura da shi ba sai yanzu oho, don aƙalla cikin zai kai wata 6. "Ummi don Allah ki haifo mace na samu ƙanwa ni ma," Ummi ta mata daƙuwa. Farida ta sa dariya, don ta gane Ummi kunyar cikin take ji. Anisa da Maijidda sun saita kansu, sun daina kishin hauka. Anisa ta yadda duk makaman yaƙinta, sosai take kulawa da miji da yaranta, tunda yanzu ba inda take zuwa. Ciki ma take da shi amma ta kasa sanar da Abdulwahab, don kar ya yi zaton ƙarya ta yi masa irin wancan karon. Daren wata Monday Abdulwahab yana ɗakinta yake mata maganar wani abokinsa da ya buɗe sabon kamfani, yana yi masa tayi a kan ya bar Anisa ta jagoranci ɓangaren sales and marketing saboda experience da take da shi. "Me kika gani?" "Duk abin da ka ce sweetheart," ta faɗa tana kai hannunsa daidai cikinta. Jin ɗan tauri-tauri da cikin ya yi ya sa shi duban Anisan da kyau, yana neman ƙarin bayani. Ta ɗaga masa yatsu huɗu tana murmushi. "Da gaske?" Ta gyaɗa masa kai. Ya jawo ta jikinsa sosai yana hamdala. Bisa amincewar Abdulwahab ta fara aiki wanda ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 2 za ta dinga yi. Duk rintsi zuwa 3:30 ta dawo gida. Randa ba ta samu traffic sosai ba ma kafin ƙarfe 3 ta iso gida. Cikin bai zo mata da wani laulayi ba, shi ya sa take gudanar da lamuranta cikin sauƙi. Ita kuwa Maijidda sosai Al'amin ɗinta ya yi wayo, kowa na son yaron a gidan ba ma kamar yayunsa, Baby da Aliza. In dai suna gida sun dinga faɗa a kansa kenan, kowa na son ya ɗauke shi. Bayan wata 5 Anisa ta haiho yarinyarta mace. Yadda ba ta wahala a rainon cikin ba sai ya zamana ta wahala wajen haihuwa, don awa 8 ta yi tana lebo. Ƙarshe sai da aka sa mata ruwan naƙuda kafin haihuwar ya taso gadan-gadan. Ita ma wannan jaririyar a Kano aka yi sunanta. Yarinyar ta ci suna Khadija, suka sa mata inkiyar Mujahida. Ummi ma ta haihu namiji, amma kwanansa 2 yaron ya koma. Farida sai da ta yi kuka ranar tamkar ita ta yi haihuwar. Baffa Musa ma ya ji mutuwar yaron, don yadda yake ji da Ummi to haka yake jin son abin da za ta haifo masa, sai dai ƙaddara ce da ta riga fata. Yau Juma'a da wuri ya dawo daga ofis, ɗakinsa ya fara shiga amma ba ta nan. Ya rage kayan jikinsa sannan ya wuce ɗakinta. Abin mamaki sai ya ganta durƙushe bakin gado tana kuka. Da sauri ya ƙaraso wajenta don tunaninsa wani abu ne ya sami Yaman. "My queen, me ya faru, ina Yaman?" Ɗaga hannu ta yi ta nuna wajen gadon yaron. Ya ƙarasa gadon da sauri ya kalli Yaman na barci hankalinsa kwance. Sai a lokacin ya ji hankalinsa ya kwanta. Ya shafa kan yaron sannan ya koma wajen Farida da ke kuka. Ya jima yana rarrashinta kafin ta yi shiru ta miƙa masa PT strip ba tare da ta ce masa ƙala ba. Bai gane ba ya tambaye ta, "Meye hakan?" Ta ɗago jajayen idanuwanta ta kalle shi ta ce, "Ina da ciki." "Allahu Akbar," Najib ya faɗa tare da yin sujjada a gefenta.
Har ya ɗago ba ta daina kallonsa ba. Kai na yi murna Aisha, kin min komai a rayuwa, ban san me zan miki na saka miki ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan.